Ya cinye masa gidan gadonsa, duk za a bi bahasi. Za a bi bahasi. A ɗauko haƙƙinsu a basu. Ina mutum zai sa kanshi? Ina mutum zai sa kanshi? Saboda haka mutane sun rufe ido, zaluncin dukiya ta ko'ina, an manta da lahira, ana ganin ba abin da zai faru. Da haƙiƙa matsala ne, matsala ne. Naira 10 na mutum ka ci ba da haƙƙinsa ba, to wannan ranar lahira a cikin ladanka za a ɗauka a bashi. A cikin ladanka za a ɗauka a bashi. Saboda haka mai ƙarancin hada-hada, mai ƙarancin riƙe kuɗi a nan duniya shine aka ture shi gefe ɗaya, a ranar lahira kuma shine mai walwala, shine wanda bayi da hidimomi da yawa. Saboda haka idan mutum ya ci ₦1,000 na mutum ɗaya, wannan mutumin sai ya zo ranar lahira ya tambayi kayan shi, ya zo ya tsaya mar. Idan ya ci filoti daidai da ɗani ɗaya ya shiga iyakan ɗan uwansa, ranar lahira manzo Allah ce za a yanka ƙasar gurin tun daga ƙasa a ɗora masa aka, daman zai zo da kayan da ya sata ne. Duk wanda ya saci kaya sai an tona masa asiri, kamar yadda ake ɓarawo ko ya saci kaya a sa ya riƙe kayan, a ɗauke shi ‘yan jarida a ɗora shi, duniya tana gani, ga ɓarawo, ga ɓarawo, ga ɓarawo. Me ya sata? Ga su nan, takalma ne, ga su a hannun shi, wani buhu ne, ga shi a hannunsa. Haka za mu ci ranar lahira. Saboda haka mutum ya san me zai sata, kar ka saci abin da ba za ka iya ɗauka ba. To, ai shawara kenan ko? Kar ka saci abin da ba za ka iya ɗauka ba. Ka saci floating 50 by 50, ka yi karma-karma ya zama naka. An ji an yi backdating saboda kai ka san waɗansu mutane, wallahi za ka yi nadama. Ka samu wata dukiya ta wasu mutane, ka je ka ɗebo, manajan kamfani ne aka baka, ka amfani da wani dama shikenan, ka yanko a nan, ka yanko a can, ka yanko a can, kana jin daɗi. Wallahi akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar ƙin dillanci. Ma'aikacin gwamnati kake, ka yanko a nan, ka yanko a can, ka yanko a can, kai kar ka sha wahala. Masu dukiyar suna ta shan wahala, suna fama da yunwa, suna fama da ciwo ba magani. Amma kai kana nan ka ginu, ‘ya'yanka sun ginu, kun yi gidaje masu kyau. Akwai ranar ƙin dillanci. Duk sai an zo an biya waɗancan ramammun talakawan, sai an biya su haƙƙinsu, sai an biya su haƙƙinsu. Idan mutum ya saci ₦1,000 na mutum 100, haka za su tara mishi. Idan mutum ya saci ₦1,000 na mutum 1000, haka za su taru, haka za su taru. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tausaya ma ma'aikacin gwamnati wanda yake aikin gwamnati. Yana daga cikin ayyuka masu matuƙar haɗarin gaske, da aikin gwamnati da aikin ɗamara. In ka ga mutum ya gama lafiya, ya koma ga Allah, bai tafi da kayan kowa gaban Allah ba, wallahi ka taya shi murna, ka taya shi murna. Don kaɗan ne suke kiyayewa, kaɗan ne suke karɓan haƙƙinsu ba saɓa na jama'a ba, kaɗan ne. Allah ya kiyaye. Ina wanda aka ba shi chairman na local government, an rataya maka gafakan alƙur'ani, ko da ƙur'anin a ciki ne gafakan ne ko an rataya maka, kana murna za a danka maka dukiyar talakawa na local government. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Ai mun gansu kwanan na talabijin ai. Eh, na Kano da aka danka musu abin nan, ana ta murna, muna ce Allah sarki, Allah dai sa a kai lafiya, Allah dai sa a kai labari. A danka maka dukiyar local government gaba ɗaya, In an kira ka ranar lahira, mutum nawa za su zo? Eh? Duk local government din. Yanzu a kira chairman na Bwari, ina chairman na Bwari, kana ji? In aka kira ka, mutum nawa za su zo? Wallahi ka yi tanadi. Ka yi tanadi. Ballantana a kira Mr. Governor. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, kai ne gwamna. A kira ka gwamna, ka zo gaban Allah, a ce ga gwamnan jihar kaza na zamani kaza, ga shi a gaban Allah. Wane mutum? Eh, za a ga jama'a kam. Garke garke ko? Ana zuwa neman haƙƙi. Ballantana kuma a kira shugaban ƙasa, His Excellency, Mr. President na zamani kaza, a kira President na Najeriya. Wani ya ce na Najeriya sai bai ko shan wahala. In dai president ne na Najeriya, sai ya fi kowa carry over. Ya saboda bayan da ake kace-kace da dukiya irin Najeriya. An ɗauka kamar wata ganima ce, a shiga ciki a yi wadaƙa, a wadata wanda ake so, a ba da kwangila na ƙarya, a ba da wane ne na ƙarya, ana ta ɗiban dukiyar talaka, su ko suna ta oho, suna ta wayo wayo. Mutum ya rashin lafiya har ya bushe a tsaye, ba kuɗin magani. To jama'a, ai hattara. Wallahi sai kowa ya je ya biya haƙƙin da ya ci na dukiya na jama'a. To idan aka gama kwakashe wannan ya rage, to shine za a auna abin da ya rage, sai a duba irin aljannar da zai samu. Idan an gama aka sallami mutum, to daga baya za a ba da certificate ɗinsa. To shine za a watsa takardun bayan an gama hisabi gaba ɗaya, sannan a fitar da result. Wane kaza ga sakamakonsa, ya samu 50% ko ya samu 60%, ya samu wane ne, sai a bashi lamban irin aljanna da zai shiga. Sai ka ji mutum ya ce, "Ha ummu qra'u kitabiya, jama'a ku duba, na yi winning, na yi winning, na yi winning." Amma kafin ka yi winning sai ka shirya. Idan kana son ka tsira, ba ruwanka da taɓa jininnakin kowa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, mutumin da ya ci riban duniya shine mutumin da ya gama rayuwarsa cikin jama'a bai zubar da jinin kowa ba. Ina masu abin hawa? To ku yi ƙoƙarin kar ku zubar da jinin kowa. Kar mutum ɗaya ya tsaya da kai a gaban Allah akan ka zubar da jininsa. Ina masu aiki a cikin dukiya? Ina ma'aikatan gwamnati? Ina ma 'yan siyasa? Ina manajoji? To wallahi ku yi hattara. Kar ku yadda ku je gaban Allah da haƙƙin kowa. Ku tsaya kan halaliyarku. Abin da aka yadda a gwamnatance, wannan haƙƙinku ne, entitlement naku ne, liberal naku ne, wane ne, wane ne, ka tsaya akan wannan. Idan talauci bai kashe wancan na ƙasa da kai ba, kai zai kashe ka ne? Me sai ka je ka yi azarbaɓi, ka ɗebo kayan wani, ya zai maka jingom ranar lahira. Ɗan abu na ƙarshe shine mutunci. Satin da ya wuce mun yi magana kan yaɗa labarai da zace-zace da hukunci babu bincike. To masu wannan su ma ga haɗari. Ka yaɗa labari akan mutum baka bincika ba, in ya tambaye ka gaban Allah ranar lahira, ai akwai matsala. Ko a nan duniya mutum ya kai ka wajen 'yan sanda, ya ce to wani kaza ya gidan rediyo ya ɓata min suna, ina neman haƙƙina, ya kai ka kotu, ba za a kira ka ba? Babu wahala ciki? To ina kuma ta gaban Allah? To da haka ai hattara. Allah sa mu tsira, Allah subhanahu wataala ya sa mu kai labari. Da haka da aka yanke mutum hukunci, to daga nan ne kuma zai tafi, an wanda zai tafi aljanna kai tsaye ne, to akwai inda za a shirya musu hanya tafi gidan aljanna kai tsaye. Idan waɗanda sai sun shiga gidan wuta ne, to za a rubuta mutum adadin shekarun da za a gidan wuta. In an kai shi ƙofar wuta, shi mala'ika ɗin zai ga abin da aka rubuta masa. Ya zo ne ya yi kwana kaza, ya zo ne ya yi shekara kaza, Saboda haka mala'ika yana dubawa, idan lokaci ya yi za a fitar da mutum. To saboda haka muna fatan Allah ya ba mu ikon kiyaye waɗannan abubuwa. Daina tsammanin cewa kawai duk abin da muke yi kawai babu wani lissafi. A'a, in kai baka lissafi akwai masu lissafi. Saboda haka Allah ya sa mu tsira.